لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kuma mai jin kai, akan ni'imominsa da baiwarsa, musamman baiwa ta imani wanda ya ba mu ya kasance muna musulmi, ya ba mu lafiya da kyaututtuka iri-iri waɗanda ba za mu iya kidayewa ba. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana baiwarsa da ni'imarsa, kuma ya tsare mu, ya tsare mana addinin. Abinda huɗuba za ta yi tsokaci a kansa a gurguje shine al'amarin ta'addancin da ya faru a jihar Borno, wanda aka yi ma mutane kisa wanda yake ko dabba aka yi ma irin wannan kisan ya kamata a tausaya mata, balle dan adam, kuma ta hannun dan adam irinsa. Kisa ba na harbi da bindiga ba, kisa na yanka. Wannan faɗin abun ma sai ka ji kamar kwakwalwar mutum ta buga. Inda bai faru ba sai kai tunanin cewa za a iya faruwa. Dan adam ya ɗaure dan adam, ya yanka ɗaya, ya yanka biyu, ya yanka uku, ya yanka huɗu, har zuwa 40 ko 40 da hayi. Wasu ma suka ce 80, wasu suka ce 100, wasu ma ruwayoyin duk ga su nan dai waɗanda yake ingantattu ne. To irin wannan al'amari, al'amari ne mummuna, al'amari ne wanda yake mai fusata Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda rai ko da na dabba ne yana da matsayi na musamman wanda babu wanda ya isa ya ɗauki wannan ran har sai da izinin mahalicin ran. Asali shi mahalicin shi kadai shi ke da izinin ɗaukar ran, shi ke da komai. Sa'annan akwai wasu rayukan waɗanda yake Allah madaukin sarki ya halasta maka a matsayinka na ɗan adam ka yanka domin abinci, ma'ana kamar dabbobi haka waɗanda ake yankawa domin cin namansu. To ko su za a ga cewa ba haka nan kawai ake masu yanka na gilla ba, yanka ne na kyautatawa, yanka ne da bin umarni na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha, wa liyuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu." Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta kyautatawa akan komai. Saboda haka idan za ku yi kisa, kisa na haddi wanda aka tabbatar a shari'ance a kotu mutum ya yi kisa kuma ya cancanci a kashe shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a kyautata wannan kisa na haddi wanda shari'a ta yarda da shi. Idan za ku yi yanka, shi ma ku kyautata yankan. Dabbar nan tunda ba ta magana, ba inda za ta iya kai ka ƙara, amma shi wanda ya halicce ta rai ne ya sanya, rai ne tsarkakakke wanda bai ba da izinin wani ya ɗauke shi ba tare da izini ba. Shi yasa aka ce maka daga cikin sharaɗin neman izinin ka a matsayinka na musulmi, ka ambaci sunan Allah mahaliccin wannan dabban lokacin da za ka yanka. Har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi wa qad fassala lakum ma hurrima alaykum illa ma dhurritum alayhi." Me ya same ku ba za ku ci daga dabbar da aka yanka da sunan Allah ba, eh? Bayan an yi maku bayani dalla-dalla abin da aka haramta muku, sai dai wanda ya zama cewa kun shiga matsatsi. Sannan a cikin wannan sura An'am ya ce, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai wa innahu lafisq." Kar ku ci dabban da aka kashe ko kuma aka yanka ta ba tare da ambatan sunan Allah Tabaraka wa ta'ala ba, saboda wannan shine lasisin, shine amincewar daga shi mahalicin ran na cewa ka yanka wannan dabba ka amfani da ita a matsayinka na abinci, saboda mai an halicce su ne saboda kai. Amma ɗan adam Irin ka ka yanka shi, har ma wasu ruwayoyin ana cewa an yanka kuma a ɗora kan a kan gawan mutum. Wannan dabbancin ba bai kama da wani tunani na ɗan adam ba ma gabaki ɗaya. Shi yasa ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama matsayin rai, ya ɗauki matakai masu tsanani wajen kare shi, ya ɗauki matakai masu tsanani wajen duk wanda ya ta'addanci akan rai, na cewa hukuncinsa shine shi ma a yi mai irin abin da ya yi. To duk ire-iren waɗannan abubuwan da yake dokokin duk ana sakalkata su, ta doka wadda ba ta Allah ba ma, ƙasashen da ba su yarda da Allah ba suna da dokoki na wanda ya kashe a kashe shi. Duk da yake a tsarin duniya yanzu ana so a yi phasing out, ma'ana duk wani hukunci na kisa ana so ya zama cewa ya fita daga kundin shari'a na duniya, amma har yanzu duk da haka yana nan, saboda malamai ke cewa babu wani hukunci, babu wani abin da ke iya tsaye da kisa sai kisa irinsa. Duk abin da za ka yi ma wanda ya kisa na ganganci, komai hukuncin da za ka yi mashi, to ba za ka yi mai hukuncin da zai ɗauki izina ba, wani sama da yake sanya shi ma ya ɗauki darasi ba, sai kisa irin abin da ya aka yi masa. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da rayuwa cikin doka na kisasi, wanda ya kashe wani a kashe sa, wanda ya cire mu hannu, hannu a cire masa, wanda ya cire mu wani aka haka. To ya aka yi aka ce rayuwa bayan wannan ya kisa kuma an kashe shi? Kun ga a tunani na ɗan adam babu rayuwa, amma shine rayuwan, saboda me? Ta haka za a tsare rayuka. In ba haka ba, wannan shi zai sa wani ya ji tsoro, ya ga cewa wani ya kisa, shi ma an kashe shi, saboda haka nan sai ya kare ran mutumin da ya niyan ya kashe, saboda haka nan shi ma ya kare kansa. Ta hanyar kashe mutum ɗaya sai ya sanadiyar kashe mutane bila adadin, saboda idan wannan ya kashe, shi ma kila yana da yan uwa wanda aka kashe, yana da aminai, yana da masoya, yana da wane ne, su ma sai su taso su ɗauki fansa. Garin ɗaukan fansa ɗin nan, kafin ka ankara, ta hanyar rai guda ɗaya wanda ba a ɗauki matakin tsare shi ba, sai a rasa rai dubbai. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki mataki mai tsanani akan jarima ta farko da aka yi aikata a bayan ƙasa na 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda magana tana nan a cikin Suratul Ma'ida, wanda ɗaya daga cikinsu ya kashe ɗaya. Daga ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya ɗauki mataki mai tsanani, ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya nasa jami'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce a sanadiyar wannan kisan da aka yi, sai muka sanya a matsayin doka ga Banu Isra'il har ga al'ummar musulmi cewa wanda duk ya kashe wata rai bighairi nafsin, ba tare da ita ran ta kashe wani ba, ko ta kashe wani, kai ba gwamnati ba ne ba, alkali ba ne ba, sai a bi hanyoyin shari'a har ya zama cewa an tabbatar ma wannan da ya kisa ɗin nan hukuncin kisa, shi ma a aika da shi lahira kamar yadda ya ta'addanci akan ran wani. Man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard, ko kuma ya ta'addanci barna a bayan ƙasa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce fa ka'annama qatala nasa jami'a, hukuncin sa kamar wanda ya kashe mutane duniya ne gabaki ɗaya. Wa man ahyaha, duk wanda ya tsare wata rai, fa ka'annama ahya nasa jami'a, kamar ya rayar da duniya ne gabaki ɗaya. Saboda rayar da mutum ɗaya, rai guda ɗaya, wancan kuma saboda kashe rai guda ɗaya, Allah maɗaukin sarki ya ɗauki wannan matakin. To amma yanzu har kusan zaka ce ya zama jiki, dan ka waye gari ka ji cewa an kashe mutum biyu, an kashe mutum uku, sai ka ji cewa ma abun ma kaman baka ma jin wani abu. An kashe har zuwa 10, an yi kaza, an yi kaza, sai ka ji abun kaman ba wani abu. To har abun gashi ya kai ta yadda yake za a kama ɗan adam ba ɗaya ba, ba biyu ba, har zuwa 100 ko abin da ya fi haka nan, kamar yadda rahotanni suke zuwa, an kashe su, kuma kisa na gilla wanda yake babu rahama kwata-kwata a cikinsa, wanda yake hatta kisa na haddi, Allah manzo sallallahu alaihi ya ce mai a kyautata shi, a kyautata, saboda manufan ba shine wai kisan ba, manufan shine a tsare rayukan mutane, saboda wanda ke sanya shi ma ya zama cewa ya hannu daga irin wannan aiki. To.
Wannan matsala ce wanda yake kowa ya sani, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Tun daga abin da ya shafi harkar Boko Haram, da abin da ya shafi satan dabbobi, da abin da ya shafi kidnapping da karkashe mutane a arewacin ƙasa da sauransu. Matsala ce wacce ke ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kuma ga iyakar tunani da za ka yi a matsayinka na ɗan Najeriya, ga iyakar bincike da za ka yi a matsayinka na ɗan Najeriya, ba za ka iya gane menene dalilin ba. Ba za ka iya ganewa ba. Domin me? In aka ce misali ba a bayar da abin da ya kamata a yi domin fuskantar irin waɗannan ƙalubalen na ƙasa ba, sai ka ce to laifin yana ga cewa ba a bayar da abin da ake buƙata na kuɗi da tallafi daga hukuma ba. Amma mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro da kansa ya faɗa cewa babu wani abin da suke buƙata na kuɗi, ba abin da suke buƙata na kuɗi wanda shugaban ƙasa bai ba su ba. Duk abin da ake buƙata na kuɗi, na dukiya domin a fuskanci irin wannan ƙalubalen, babu abin da ba bayar ba. To sai ka ga cewa ina matsalar take? Matsalar sai ka rasa ina take. To amma ko da baka sani ba, kila baka cikin cycle na tsaro, baka da rahotanni na abubuwan da ke kaiwa suna komowa kai tsaye, cikin abin da zaka iya cewa yana daga cikin dalilan akwai matsalar cin hanci da rashawa. Tana yiwa kuɗin ana ba da su domin ai kaza, amma suna zurarewa ta wata hanyar, wanda yake kuma wannan alhaki ne na wanda ke bayar da kuɗin, shi ma ya bincika ya ga ina aka yi da kuɗin nan, me aka yi da su. Sa'an nan idan ba a yi abin da aka ce a yi ba, a ɗauki mataki kan wanda aka baiwa kuɗin. Wannan sai ya gaya ma 'yan Najeriya cewa eh, abun nan lallai ana bibiya kuma ana ɗaukar mataki wanda ya dace. Wannan cin hanci da rashawa ɗin nan ba abin da yake bari ya gudana na alkhairi a ƙasa. Saboda in an ce ɓangaren lafiya, in an ba da kuɗin an cinye, mutane su ta mutuwa, babu magani, babu kaza, babu kaza. In ɓangaren hanyoyi ne, ayyuka, nan ma an ba da kuɗin an cinye, saboda haka na hanyoyi babu kyau. In ɓangaren tsaro ne, shi ma an ba da kuɗin, kila shi ma an cinye, saboda haka nan sai zama cewa babu abin nan, babu tsaro. Har ya wayi gari cewa babu wani ɗan Najeriya a yanzu wanda danga zai ji cewa ya kama hanya daga nan zuwa Kaduna har ya je inda zai je, ya ji cewa 100% yana cikin aminci, ko kuma baya zulumin cewa wani abu ka iya faruwa da shi akan hanya. Shi ya sanya sai kaga cewa waɗanda suke da hali sai su je su hau jirgi na sama su tafi inda za su tafi. Wasu kuma su ma waɗanda suke da su ma halin wanda ya fi na mataki na ƙarshe, su kuma sai su je su hau jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Abuja. Kuma sai ka ga da kai talaka da wane ne da mai kaki, sojoji za ka ga da escort ana jiran su su sauka daga train a ɗauke su a shiga gari da su. Manya-manyan sojoji masu igiyoyi fa, wanda ake ce jan wuya ɗin nan fa, su ma sun koma suna hawan waɗannan abin nan train. Idan ya zama cewa su ma sun ji tsoro suna, to wane ne kuma cikin aminci? Ka hau jirgi daga nan zuwa Kaduna, ka sauka, ka ga cincirindon mutanen da ke jiran ku ku sauka, waɗancan su hau. Sannan idan ka hau na safe da niyan cewa kana so ka dawo na rana na ƙarfe 2, yana da wahala in ba matukan matsayi kake da shi ba ka samu tiket na ƙarfe 2, sai dai na ƙarfe 6 in ka yi sa'a. Su ma tiket ɗin suna ina, yaya ake sayar da su? To duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce duka an bincika su kuma an ɗauki matakin da ya dace. To a ƙarshe dai kowa yana da haƙƙi na taimakon da zai bayar domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Amma mafi girman haƙƙi shine wanda Allah madaukin sarki ya ɗora musu jagoranci. Wannan kan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani sahabinsa, ya ce kar ka kuskura, ina jin Abi Zarrin ne, kar ka kuskura ka jagoranci mutane guda biyu, kar ka kuskura ka ɗauki ɗawainiyar gudanar da dukiyar maraya, Saboda ita shugabanci ko kuma shugabanci nadama ne a ranar tashin alkiyama da bakin ciki a ranar tashin alkiyama, sai dai wanda ya tsare haƙƙin da aka Allah madaukin sarki ya dora masa akan wani. Saboda kayan uwa, muna cikin babban musiba inda rayuka da Allah madaukin sarki ya tsare, ko da na kafiri ne, Allah madaukin sarki bai ce a masa irin wannan kisan gillan ba. Yana jawo fushin Allah madaukin sarki, yana jawo abubuwa su ƙara tabarbarewa, kuma kowa ya ji cewa baya cikin aminci. Daga lokacin da ya zama cewa baka cikin aminci, shikenan komai naka ya tabarbare. Ba takaman ka je ka kasuwanci ba, ka sayo kaya ka saida, to ina hanyar take? Eh, ko ka ziyarci yan uwanka, ko ka ziyarci mahaifanka, ko ka yi kaza, ko ka ina hanyar take? Dole sai an yi mai, sai an yi zurga-zurga, akwai sufuri. In kuma baka tai ba, za ka zauna gidanka ne a matsayinka na dan adam? Allah bai halicce ka na ka zauna gidanka ba, sai ka motsa, ka samu abinci, kai wa harkokinka. In baka motsa ba, fitina. In ba a motsa ba kuma, tattalin arzikin ƙasa kullum yana samun rauni, har ya kai ga wani lokaci an kai ga, Allah ya kiyaye, kada mu kai irin wannan lokacin ya zama cewa ba abin da ke gudana a ƙasa. Allah ta'ala ya mana magani. Allah madaukin sarki ya sanya waɗannan musulmai daga cikin su sun yi shahada, kuma Allah ya tsare mana rayukanmu da addininmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Sa'annan Allah ya ba mu ikon gyara ɗabi'u da halayenmu a matsayinmu na musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.